Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, ya yafe mana kurakuran mu, amin summa amin. Bayan sun dawo duk suka hallara a falo gaba ɗaya. Momi ta fita farfajiyar gidan saboda zafin da take ji akan kunci da damuwar da take ciki. Iskar ɗakin ta yi mata kaɗan. Abinci suka fara ci gaba ɗaya kafin daga bisani suka natsa. Dadi ya umarni su je su dubo inda Umman Suhailat take. Haka suka fito suka shiga katuwar jeep ɗin da Dadi ya kwashe su gaba ɗaya. Bilal shi ke tuƙi da Safwan a gaba tare da Amir. Ami, Zara, Suhailat a baya. Dadi da Abba a tsakiya, haka suka wuce unguwar su Suhailat. Bayan sun isa suka yi fakin a daidai ƙofar gidansu. Bilal ne ya fita ya shiga Safwan. Safwan suka aika wani yaro cikin gidan cewar ana neman mai gidan. Ba jimawa ya fito tare da wani magidanci ya nuna mishi masu sallamar. Mutumin ya isa jikin motar ya musu kallon rashin sani. Suka gaisa, bayan Allah daga ina? Matar gidan muke nema, Umman Suhailat. Allah sarki, ai ko mu muke haya a ciki. Ita mai gidan tana gidan mai unguwa. Ok, mun gode. Suka koma mota suka ci gaba tafiya, Safwan yana labarta su Dadi yanda suka yi da mutumin. Suhaila ita ce ta yi musu kwatancen gidan mai unguwa har suka isa. Bilal ya fakin ya fito shi da Safwan. Suka tsaya ƙofar gidan suna kwaɗa sallama. Daga ciki mai unguwa ya amsa ya fito yana gyara mazaunin rawaninsa. Sannun ku da zuwa, wa kuke nema? Eh, mu 'yan uwan Umman Suhailat ne, mun je gidansu aka ce tana nan, cewar Safwan. Madalla, sannun ku da zuwa, mu je ku shiga ɗakin nan da ke waje sai ta same ku a nan ɗin. Suka amsa da to, suka bi bayan su ya buɗe ɗakin da ɗan mukulli ya shiga tare da gyara musu shimfiɗa. Ku zauna bari ta zo. An baba, dama muna tare ne da iyayenmu suna mota. Au shi ne ba za ku faɗa ba, maza ku kira su su shigo bari na yi muku magana da ita. Ya ce yana mai buɗe ƙofar da ta ɓulla cikin gidan. Ya shige yana kiran matarsa. Sibila suka iso mota suka kira su Abba suka shaida musu komai. Ba musu suka fito gaba ɗaya suka shiga cikin ɗakin. Duk suka zauna akan katuwar tabarmar da ke shimfiɗe a ɗakin. Mai unguwa dawo daga kiran Umma ya samu gefe ya zauna suka shiga gaisawa. A nan ne ya shaida Suhailat ya yi mamakin ganinta. Cikin wasa ya ce, ‘'Yar kwandon uba, zo nan, sai kika tafi kika bar mahaifiyarki da artabu ko?" Duk suka yi dariya suka shiga hira ta yau da kullum. Umma ta sawo kai cikin ɗakin. Ganin mutane da yawa sai ta ji gabanta ya faɗi. Ta tsaya tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Da Dadi ta soma ɗaura ƙwayar idonta sai ta tsaya cak tana zara ido domin ta shaida shi. Ba ta gama mamaki ba ta sauke ido kan Abba. Ai wani ja da baya ce ta dafe ƙirji tana kiran sunan Allah. Wa nake gani mai kama da Adamu, ko dai gizo kake min ne? Na shiga uku na. Ta ƙare maganar da kuka. Mai unguwa ya ce ba kuka zaki yi ba, zama zaki yi domin Suhailat ce ta kawo miki su. Suhailat kuma ina take? Ta faɗa da ƙarfi tana buga ƙirjinta. Suhailat ta taso daga inda take ta zo kusa da Umman ta kama hannunta. Umma, ni ce, ki zauna ki daina kuka. Allah sarki, uwa uwa ce komai lalacewarta, cewar Ammi a zuciya. Sai da suka zauna Umma ta ci gaba da cewa, ina kika je kika bar ni cikin tashin hankali? Ashe dama aiki kike gidan masu kuɗi shine kika ɓoye min? Haba Suhailat. Ko da yake duk laifina ne, alhakin babanki shi ke bibiya ta, ki yafe min, na yi nadama. Umma, ni na yafe mai, kin ga kuma Allah ya haɗa ni da Abba na bai mutu ba, gashi can a zaune. Suhaila ta yi magana tana nuna mata Abba. Umma ta kai idon ta gunta sai kwarjininsa ya cika ta yi saurin kau da kai. Zuciyar tana wani irin bugu saboda fargaba. Dan bata yarda da zancen Suhailat ba, gani take fatalwarsa ce. Ta wanda ya mutu zai dawo Suhailat? Sai dai mai kama da shi kika gani, amma abbanki ai tuni ya kwanta dama, sai dai mu mishi addu'a. Tace tana shashshekar kuka. Duk suna sauraron su babu wanda ya magana sai Abba da ya tare numfashinta. Da raina ban mutu ba, tsautsayi ne kawai ya gifta raba ni da ku. Kuma na gode da irin riƙon sakainar kashin da kika yi wa Suhailat. Kin nuna min ke ɗin ba ki yi halin dattako irin na iyayenki ba, kin shayar da ni ɗimbin mamaki da mugayen halin da kika saba. Da kika aika yarinya ta a ciki.
Ba komai, duniya ce ta isa kowa riga da wando. Haba Alhaji, bai kamata ka riƙa sakin irin wannan maganar a gaban yaranmu ba. Laifi dai ta yi, sai ka yafe mata. Tsayawa mai da magana ba shi da amfani domin da gani ta tuba. Cewar Ammi tana duban Abba. Murmushi kawai bai ce komai ba, ya ji kimarta ta daɗa a zuciyarsa. Ammi mace ce wacce ta gina duniyarsa da jin daɗi wanda yake yi a yanzu. Wani sanyi da ƙaunarta ke natsuwa ruhinsa ya shiga sanya mata albarka a zuciya, yana mai sauke numfashi da jin sanyi a ransa. Umma ta kuma rushewa da wani sabon kukan. Dan Allah ka yafe ni, ni gaba ɗaya kun rikita ni. Daga ina kuke? Ya aka yi Suhaila ta ganka? Ga kuma Baba Ahmad ina gani. Wai ko dai mafarki nake yi ne? Dan Allah ku fahimtar da ni, ina cikin ruɗani. Babanki ne ya zo gare ki bisa wani dalili. Allah ya haɗa ni da mijinki. Yanzu tashi zaki yi ki haɗo kayanki mu je gidana domin mu tattauna komai a nitse. Cewar Daɗi yana mai kallon ta cike da tausayi. Hakan shi ya fi, ƙara mu tafi ɗin, amma yana da kyau mu yi wa wannan bawan Allah bayanin kanmu ko? Cewar Abba yana duban Daɗi. Ƙwarai kuwa, ai bai kamata mu tafi ba tare da ya san mu ɗin ko su waye ba. Da kun kyauta domin kun ɗaure min tunanina, na gaza gane komai. Cewar mai unguwa yana murmushi. Nan take Abba ya shiga yi mishi bayani. Wannan shine yayan mahaifin Maryam, wato mahaifiyar Suhailat. Wannan yaronsa ne Safwan. Sai ni kuma mijinta ne kuma baban Suhailat. Ban mutu ba, ina raye. Sai dai na samu matsala ce, ciwon mantau. Sai da Allah ya haɗa ni da Suhailat ne kafin na dawo cikin tunanina. Wannan kuma mai ɗaki na ce da yaranmu. Abba ya ƙare maganar yana nuna masa Ammi da su Bilal. Ai Umma nan take ta ji ƙirjinta ya buga dam. Ganin Ammi mace har mace, ga cikar zati, ga kuma hutu da ya nuna a jikinta. Na shiga uku, wannan ce matar Adamu. Na san na yi wa kaina rashin miji na gari, shikenan ban da sauran wata daraja a idonsa. Umma ta furta a ranta tana mai cizon leɓɓanta na ƙasa cike da jin takaicin irin musgunawar da ta yi wa Adamu a da. Nan mai unguwa ya gamsu ya kuma yi addu'a da fatan Allah ya kyauta gaba. Umma ta miƙe ta ce mu je kawai. Daga baya zan dawo na ɗauki kayan nawa. Ba musu suka yi na'am, suka fita gaba ɗaya zuwa ƙofar gidan mai unguwa. Yana yi musu jagora. Duk suka shiga mota. Ammi, Umma, Suhailat a baya, Daɗi, Abba, Zara a tsakiya, sai su Bilal a gaba tare da Amir. Suka yi wa mai unguwa sallama da godiya tare da alƙawarin za su dawo in komai ya daidaita. Bayan sun isa gida, gaba ɗaya suka hallara a falo har da Momi da Salma, wacce Daɗi ya sa direba ya je ya ɗauko ta daga asibitin mahaukata. Dama ta ji sauƙi, magani take sha. Kunya ya hana ta haɗa ido da su. Safwan sai sunna kai suke suna kukan da na sani. Salma ta ƙara baƙi, ta rame sai ƙashushuwa. Idan nan sun yi zuru-zuru, ta zama abin tausayi. Safwan yana ta kallonta yana ƙara yi wa Allah godiya da irin sakaryar da ya yi masa. Dadi ne ya nisa ya shiga gabatar da kowa a falon. Wannan shine mahaifin Suhailat. Ya nuna Abba. Da sauri su Momi suka ɗago kai cike da mamaki. Dadi ya ci gaba da cewa waccan ita ce mahaifiyar Suhailat mai suna Maryam, kuma ya ce a gare ni, wato ni wan mahaifinta ne. Kakanta Babba Tijjani shine yayan mahaifina da ya rasu. Ni kaɗai suka haifa a hannunsa na tashi bayan mahaifiyata ta rasu. Babba Tijjani shine mahaifin Yusuf da Ibrahim da sauran kawunansu. Ibrahim da ya rasu shine mahaifin Maryam. Kun ji irin dangantaka ta da ita, kuma Suhailat tana matsayin jikata. Hukuncin Allah kenan. Ta yi rayuwa a gidan nan ba tare da na san jini na bace ita. Momi da Salma suka ƙara tsinkewa da al'ajabi. Safwan wani wadataccen murmushi ya saki jin irin kusancin da yake da Suhailat. Wato mahaifiyarta yaya ce kenan ta dangi. Suhailat kuma kamar ya take a gona. Kai madalla da wannan al'amari. Amma duk da haka ba zai hana na janye aurenki ba domin akwai aure a tsakaninmu. Batun uba bai ma taso ba. Ya yi zancen a zuciya yana mai cike da tsantsar farin ciki. Su Ami sun yi mamakin wannan al'amari. Wato Safwan da Suhailat su ma 'yan uwa ne. Lallai zumunci abu ne mai kyau. Sanadin ƙarfin zumunci ne yasa duk suka ƙara haɗuwa guri guda. Allah kenan mai yin yanda ya so a lokacin da ya so. Cewar Ammi. Bilal kuwa jiya lamarin ya zo masa a bazata. Wato Safwan yana da ƙarfi akan Suhailat fiye da shi. In ya ce ba zai aure ta ba, maganar ta zauna a matsayin uba a gare ta. Ya Rabbu ka shiga wannan lamarin. Ina son Suhailat, ba na son na rasa ta. Ya ce a ransa yana mai jin ba daɗi.
Abba ya ci gaba da gabatar da Sami, sannan ya bawa Abba dama ya bada labarin komai da ya faru. Abba ya bayar da labari, Umma ta ɗora, Ammi ta bayar, Dadi ya bada nashi labarin irin cin amanar da Momi ta yi mishi. Suhaila ta bada labarin bayan barin su gida. Safwan ya ɗora, kai kowanne sai da ya tofa albarkacin bakinsa. Sun koka sosai, daga bisani suka yi murna sake haɗuwarsu, daga nan kuma suka yafi juna. Umma ta yi kuka sosai kamar idonta zai tsiyaye, ta yi nadama da kaiton halin da ta sanya Suhailat. Ta tausaya mata da ɗimbin da na sanin da ta shiga, ta kuma tausaya wa Adamu sosai da irin sauyawar rayuwar da ta riske shi. Nan take ta nemi gafara Abba da Suhaila, duk suka ce sun yafe mata. Dadi yawa Ammi godiya sosai bisa ga irin karamci yanda suka riƙe Abba da kuma yanda suka tarbi rayuwar Suhailat. Har da 'yar ƙwallonsa yana jinjina tarin halaccinsu na nagartattun mutane masu tsoron Allah da riƙe zumunci. Ammi ta nuna ba komai domin dai sun riga sun zama ɗaya. Umma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta miƙa godiyarta ga Ammi. Momi cikin kuka ta ce, "Ki daina kuka, babu damuwa. Alhaji da Safwan, ku yafe mana. Mun yi nadama, mun gane cewar mun aikata babban kuskure." Momi ce take wannan maganar. Ni Kubura na ce ba zan yafe miki ba har sai Safwan ya yafe miki. Dadi, na yafe musu, komai ya wuce domin dama ƙaddarar mu ce. Fatan Allah ya sa mun cinye ƙaddarar tamu. Suka amsa da amin. Dadi ya ɗora da cewa, to ni ma na yafe muku, amma ku sani yanzu ba sai an jima ba za ku bar min gidana. Dama arzikin jiran dawowar Safwan ya sa na barki. To ga ‘yarki nan na sa an ɗauko ta, sai ku tattara ina ku ina ku ƙara gaba. Dan Allah Alhaji, ka ƙara ba mu wata dama mu ci gaba da zama da ku. Mun yi nadama wallahi, ban da kowa a garin nan. Cewar Momi. Salma ta ce, Dadi ku yi haƙuri, Safwan ka yi haƙuri, don Allah mu zauna da ku. Wallahi mun tuba. Barin gidana ya zama dole, wannan a rubuce yake. Za ku iya tashi ku ba mu wuri mu ci gaba da ganawa da ahalina, ku ɓace min da gani. Dadi ya ƙare maganarsa cikin tsawa. Jikin Salma ya ɗauki rawa, ta tashi da sauri ta tura Momi da ke bisa kekenta suka shiga wani ɗaki da ke nan falon. Babu wanda ya sanya baki domin hukuncin da Dadi ya ɗauka duk suna gani shine daidai. Duk da sun yi nadama, zaman su hatsari ne a gidan. Dan mai hali baya barin halinsa sai dai yayi sauƙi. Balle Momi da babu Allah a ranta, ba lalle tuban gaskiya ta yi ba. Haka suka yi ni suna tattaunawa. Ammi ta shiga jan Umma da hira domin ta saki jiki da ita. Tun Umma na jin wani iri har ta saki suka shiga hirar duniya. Daga bisani suka shiga kicin dan da su Suhaila suka haɗa musu abincin dare. Salma da kanta ta fita ta kira motar bus, suka yi sallama da su Dadi suna kuka. Motar ta kwashe kayan su suka wuce gidan Momi da ke Rigacikun. A daren ranar Dadi ya kira mutanen Maiduguri ya shaida musu dawowar Safwan. Ya kuma ce suna kan hanya washe gari in Allah ya kai mu. Abba ya kwana sashin Dadi, Bilal a ɗakin Safwan suka kwana tare da Amir. Ammi, Umma, Zahra, Suhailat a ɗaki guda suka kwana wanda yake kusa da ɗakin Dadi da ke sama. Sun yi kwanan farin ciki da kwanciyar hankali, komai ya gushe a zuciyarsu sai fatan alkhairi da gama lafiya. Umma kam ta kwana cikin zulumin yanda aurenta zai kaya da Abba. Tana son mijinta, tana son kasancewa tare da shi domin ta gyara kurakuranta na baya. Amma zuciyarsa ta karaya ganin Ammi ta san babu abin da zai yi da ita. Duk da ita ma tana da nata kyan, yanda Allah ya yi masa sutura yanzu ai ta san ya yi mata nisa. Cike da damuwa ta yi barci.
Washe gari jirgin safe suka bi suka je Maiduguri. Dadi shi ya ɗauki nauyin kuɗinsu gaba ɗaya. Bayan sun isa suka samu taxi biyu suka wuce gidan Babba Tijjani. Dukansu cike da farin ciki. "Oh sanadi, yau ga mu a Maiduguri," cewar Ami tana murmushi. Umma da ke kusa da ita ce, "Wallahi kuwa ga mu Maiduguri. Ni ma tun ina ƙarama rabona da garin. Gashi nan komai ya sauya, ba zan ma iya kai kaina gidan Babba Tijjani ba. Allah kenan mai iko da komai." Ai ko dai Allah ya sa mu dace. Suka amsa da amin ga baki ɗayansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.